Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan zamani da muka shigo na sababbin aƙidu da suke fitowa. Kai, duniya ina za ki da mu ne? Wato jama'a, wallahi wani lokacin idan wa'anda ba 'yan Izala ba suke kiran 'yan Izala, Wahabiyya, Salafiya, Izala maƙiya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, magana ta gaskiya sai abin ya dinga yin waswasi a zuciya, ana ganin cewa to ai anya akwai wani musulmi wanda yake iƙirarin yake da cewa shi musulmi ne da za a ce kuma maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne? Anya haka za ta yiwu kuwa? To amma idan kuma wasu abubuwan suka fito, ka ji wata kwakyariyar ta fito daga bakin wa'anda ake ce musu, za a ji wa'anda ake ce musu maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ka ga zuciyarka tana tunani ko wannan maganar da ake cewa maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan, anya ko ba gaskiya ba ne ba? Saboda wani abu da za ka ga yana fitowa wanda yake ƙoƙarin, wanda abin nan kai kana jin abin da suka fito suke faɗi, za ka ga zahiri ana ƙoƙarin a rage ganin ƙima da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama a zuciyar mutane ne. Wallahi tallahi sai ka dinga tunanin, a'a, to ko dai wa'anda suke cewa maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan ne da suna da gaskiya, saboda wannan abin, a'a, to in ba maƙiyinka ba ne ba, wa zai fito ya faɗi wannan abin? Sai ka ga tunani yana ta zuwan ma, sai ka rasa to ina, sai ka ta tunanin cewa to anya ba gaskiya ba ne ba. Wallahi tallahi akwai matsala jama'a. Bara mu faɗi gaskiya ƙuru-ƙuru, a fito a gaya mutane gaskiya. Wallahi a wannan lokacin an samu wasu malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala sun fara hana mutane ne yi wa Annabi Muhammadu salati sallallahu alaihi wasallama. Wallahi an fara, saboda ni abin da na ji ya ɗaga min hankali, na yi mamaki, ya ɗaga min kun zuciya, kuma 'yan uwa za mu kawo muku za ku ji. Dan Allah dan Annabi, akwai inda aka keɓe aka ce ko ina ne in aka ce Annabi Muhammadu ko aka ce Muhammadu Rasulullah kada ka ce sallallahu alaihi wasallama? To yanzu an samu a cikin malaman Wahabiyya wasu sun fara fitowa sun ce ba a cewa sallallahu alaihi wasallama ɗin nan ba a ko ina ake cewa ba. Wasu wurare ne 'yan keɓantattu, 'yan kaɗan da aka ware, wanda idan an ce Annabi Muhammadu ko Rasulullahi za ka ce sallallahu alaihi wasallama. Wallahi abin ya bani mamaki. Yanzu za mu kawo muku wani bidiyon bawan Allah, malamin Izala ne, malamin Wahabiyya. A makaranta fa yara ya tara maza da mata, makaranta ce, amma yake koya wa mutane yaran na aƙidan nan cewa wai ba a ko'ina za a ambaci sunan Annabi su ce sallallahu alaihi wasallama ba. Wasu wurare ne keɓantattu. Wai idan mutum yana sallah, idan a cikin sallah aka yaji an ce Muhammadu Rasulullah, to haramun ne, bid'a ne, wai kada a ce sallallahu alaihi wasallama, shiru ake. Idan misali ana karatun Alƙur'ani ne, shi ma kaji kawai mutum ya zo kan Muhammadu Rasulullah, shi ma kada ka ce sallallahu alaihi wasallama. Da wurare irin wannan wajen karatu, wajen sallah da dai ire-iren waɗannan wuraren, wannan bawan Allah ya lissafo ya ce shiru za ka yi, kada ka ce sallallahu alaihi wasallama, in ka yi haka ka yi bid'a. Dan Allah dan Annabi jama'a ku ji wannan maganar. Kuma ya gama maganar sa yayi shiru abinsa, babu aya babu hadisi da ya kawo inda Annabi ya ce ga guraren da aka keɓe wanda ba za a yi min salati ba, in an ambaci sunana kamar haka kada a yi min salati. Ba aya ba hadisi da ya faɗa. Kuma ni tun daga Allah ya halicci duniya, ni dai ban taɓa jin malamin da ya ce kada akwai inda ba za a yi Annabi salati ba. Kuma babu wani babban malami tun daga ko daga bakin sahabbai ko daga bakin tabi'ai irin su Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Shafi'i, da ko daga bakin tabi'u tabi'ina, ko daga bakin dai Magabata na ƙwarai ba mu ji inda aka ce kada a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta salati a wasu wurare ba. Dan Allah dan Annabi, to in haka ne wa'annan mutanen idan wasu suka zo suka ce musu maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su samu hujjar da za su kafa a kansu ba ko iya wannan. Jama'a, ku san inda za ku kai 'ya'yanku karatu. Wallahi tallahi yanzu malamai ba kowanne ma mutane da zaka ga sun fito suna da'awan malamai su ne na ƙwarai ba. Za su raba 'ya'yanku da imanin ku wallahi. Yanzu wannan fa yara ya tara a gabansa da suna yana koyar da su karatu yake gaya musu irin wannan abin. To yanzu su wa'annan fa in suka taso fa a irin wannan ɗabi'a za su taso. A ambaci sunan Annabi a matsayinka na masoyinsa ka ce wai ai shiru. Kowace iriyar sallah kake, ba inda aka ce in an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama kada ka ce sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, bara ku ji, insha Allahu yanzu za mu kawo muku bidiyon nan, za ku gani, za ku ji shi ma ɗaya daga cikin bayan Allah shi ma da ya tahaliki akan wannan abin, saboda abin ya ɗore mai kai.
Inda an yi maganan idan an ambaci sunan Annabi a ce sallallahu alaihi wasallam, wannan wasu gurare ne. Idan ka ce Annabi Muhammad sai ka ce me? Sallallahu alaihi wasallam. Amma ba na irin wannan cikin wayannan ayoyi da makamantansu ba. Kun fahimci wannan? Ko a cikin sallah akwai wayanda idan an zo gurin an ce Muhammadun Rasulullah, sai ‘yan baya su ce sallallahu alaihi wasallam, sunna bai koyar ba. Shiru za a yi. Kun fahimta ko? Allah ya sa mun ji wannan, kuma za mu yi aiki da shi. Bayan wannan, kai, wannan zama kamar yadda tun da farko na fara magana a kai, zama ne na farin ciki da Allah ya wa.
Ina fata kun ji abun da malamin yake koya ma yaran. Makaranta kenan o, amma ni dai ban sani ba. Makarantar 'yan tarika ne, in 'yan Shi'a ne, 'yan sunna ne, ni ban sani ba. Amma ni a zatona ko a ganina makarantar 'yan sunna ne. Saboda me? Maganan bakin shi. To mu dai mu doki 'ya'yanmu, ko in ce ni dai doki diyana je sa makarantar sunna, Wahabiyawan Izala. In doki diyana in je sa makarantar 'yan Ahlus Sunna, wallahi na bari ya zama gida bai san komai ba. Diyan ciki na, diyan da na haifa, in daga ta in je sa makarantar Ahlus Sunna, wallahi na bari ta zama gida ba ta san komai ba. Ya fi min. Duk abin da ake koya ma yaran. To mu dai ko ina aka ambaci Annabi, mu mun ce sallallahu alaihi wasallam. In ana karatun Alkur'ani ne aka ke wurin sunan Annabi, mun ce sallallahu alaihi wasallam. Inda ake kiran sallah aka ke sunan Annabi, mun ce sallallahu alaihi wasallam. In ana tada ikama aka ke Annabi Muhammad sallallahu, mun ce sallallahu alaihi wasallam. Ko ina mu mun ce sallallahu alaihi wasallam. Ba inda za a ke a kira sunan Annabi ku ce nan gaba ce sallallahu alaihi wasallam, nan ake ce sallallahu alaihi wasallam. Wa irin koyarwa ke ga? Saboda haka ku shiga cikin hankalinku. Wallahi ku falka, kuna kwashe 'ya'yanku kuna je kuna zuwa su makarantar munkirai. Ku duba abin da ake koya musu. Kamar da na farin ga ni dai ga dai in doki diyana je sa makarantar Wahabiyawa, wallahi na bari ya zama gida. Ba don ba don ba, da na bari dai yi shiru. Salamu alaikum.
To fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, kun dai ji halin da ake ciki. Kun ji jama'a, ga bidiyo kun gani. Ya faɗa ya ce, kamar yacce muka faɗa kuma shi ma ya faɗa ya ce, ba a ko'ina za ka yi wa Annabi salati ba in an ambaci sunansa. Wai idan kana sallah ko kana karatu ko wajen karatu irin wannan, ka ji an ce Muhammadu Rasulullah ko ka an ji an ce Annabi Muhammadu da sauransu, ba za ka ce sallallahu alaihi wasallama ba, wai shiru za ka yi. In kai haka ka yi bid'a. A wani aya ko hadisi aka ce a irin aka ware wani waje irin haka aka ce in aka ambaci sunan Annabi ba za ka ce sallallahu alaihi wasallama ba, ba za ka yi mai salati ba, shiru za ka yi? Yanzu kuma magana ta gaskiya, kamar yadda na faɗa a baya, idan wasu suka fito suka ce wannan yanzu maƙiyin Annabi ne, kuma ya fito ya ce bai masa adalci ba a matsayinsa na musulmi wanda ya yarda da manzon Allah, zai zo ya ce masa maƙiyin Annabi, kai haya haya haya, ai ta haya gaga. To wannan maganganun da kake faɗi Ai inda haka ne wannan maganganun da kake faɗi, idan wani ya fito ya ce maka kai maƙiyin Annabi ne, baka da hujja. Babu inda mu dai ba mu gani ba. Idan akwai aya ko hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a yi masa salati a ko'ina ba, a ko'ina za a yi mai salati ba, kamar yacce dai irin kai zayyana ɗin nan, ka kawo ta. Magana ta gaskiya, al'umma ku san inda za ku kai 'ya'yanku ɗaukar karatu da ɗaukar tarbiyya da ilimi. Yanzu kun ga bawan Allah nan, mutane, yara maza da mata ya tara a gabansa yake musu wannan huɗubar. Yanzu idan yaran nan a baya duk inda aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama suna yi masa salati, suna samun lada. Yanzu wannan, yanzu idan suka ɗau maganarsa fa, ya rage musu samun lada. Kamar yacce ya faɗa, waje ɗaiɗaiku fa ya ce, ‘yan tsirari, waje ɗaiɗaiku. Kun ji a bidiyonsa, a nan ne ake iya yi wa Annabi salati. Akwai zaɓaɓɓun waje ne kawai da aka zaɓa, a nan za a yi mai salati, banda na a irin waɗannan wuraren da ya faɗa kuma ba za a yi Annabi salati ba. Yanzu kaga ya rage musu lada. A nan majalisin inda suke karatu, in aka ambaci sunan Annabi ba su yi masa salati ba, ladan da za su samu sun rasa. Wannan ba yana ƙara sare, yana ƙara cire wa yara ƙima da daraja da martaba Annabi daga zukatansu ba? Wallahi al'umma a san, mutane su san inda za su tura 'ya'yansu ɗauka karatu da ladabi da biyayya. Wallahi a yi tsaya a yi bincike kafin a kai 'ya'ya makaranta, ba kawai ka ga an buɗe makaranta kawai ka je ka kai ɗanka, baka san waye malamin ba, yaya tsarin makarantar take ba. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye zuri'ar mu daga faɗawa hannun irin waɗannan miyagun mutane. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.